Da wannan lokaci, kamar da yadda kuka sani, a kowace shekara ajujuwa mafiya ƙwazo sukan fito domin gwada bajintarsu. A wannan karan ma ɗaliban aji na 5A da aji na 5B za su zo domin fafata wannan wasa, inda manyan malaman wannan ajujuwa za su kasance shugabanni masu bayar da horo da tafiyar da wannan wasa. Saboda haka maza da mata, malumma da shugaban makaranta, kowannensu ya kasance a wannan tsakiyar fili domin ganin yadda abin zai wakana.
Waccan shekarar ba mu yi nasara ba, amma wannan shekarar tamu ce, ba abin da zai hana mu yi nasara.
Kana da tabbaci akan haka?
Cikakken tabbaci da yaƙinin da nake da shi ya karfafe ni wajen gaya ma haka, kuma ka sa ido ka ga yadda abin zai wakana.
Abotar makaranta tana nufin yan uwantaka. Idan har kuna buƙatar nasara a kowane tsagi na rayuwarku, to lallai ku zama masu taimakon juna. Hakan sai ya baku nasara ko a wannan wasan ma.
Aha!
Kai!
Mu je, mu je, mu je da sauri yaro na, da kyau mu je.
Ka je maza aboki, ka je kai mana nasara.
Maza sauri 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 mana, maza da sauri.
Ka zo ka bani, ka zo ka bani mana, yi sauri sauri. Je nan uwa. Kai Santu, kai maza maza mana, kan ka bari ya cinye mu Santu, kai maza. Da kyau aboki.
Yawa yawa, je ka je ka to.
Maza maza bani bani, kai sauri ka zo ka bani.
Dar!
To yan uwa da abokanan arziki, ɗalibai da iyayen yara, maza da mata.
Ai ba kwazon ku ne ba ku ba mamura muku kai mugaye.
Yanzu ki gaya min, wannan abin da kika faɗa, kina da wanda zai bada shaida?
Eh, mahaifiyata.
Ita za ta bada shaida a kanki?
Eh, ƙwarai ma kuwa.
Amma dai kuna sane da wannan sashin baya buƙatar cin zarafi ko kuma sharri ba?
Ba za mu mai sharri ba.
Ta ya zan iya tabbatar da gaskiyar hakan? Sai da aka ɗaura masa aure tukunna, muka iya gano cewa shi ɗin babban mayaudari ne.
Kai dan uwa, wai me ka tsaya kana jira ne ka ki cewa komai ga sarkai suna ta san magana da kai.
Wato ina shigowa cikin gidan nan fa sai nake jin wani abu kamar ya faru da ni ko wani abu ne ne dai, amma kamar kai dan gyara kafa kamar ga matsa gefe a dan hegiya.
To amma na ce, ba mu yi maka tambaya game da sana'ar da kake yi ba, ko za ka iya gaya mana me kake yi?
Shi ne mashahurin da ya mallaki Inta Program da Ramga.
Me kenan?
Wato shugaban sankame wa mutane kuɗaɗe tare da killace su a waje na musamman tare da basu kariyar da ta dace.
Oho, kana so ka ce kai babban ma'aikacin banki ne?
Ina ina, bayan mutuwar shugaban ma'aikatan bankuna na ƙasa, ni ne mutumin da na maye gurbinsa, kuma kafin mutuwarsa ma sai da ya bar wasiya a gare ni cewar ni ne wanda na cancanta da matsayinsa.
Ai mutane da ma haka suke, shi yasa ko da aka yi magana akan ka ban yadda ba, nace sai na aura maka yata. Babban mutum irin ka ya cancanci girmamawa.
Duk da girman da nake da shi fa, amma haka na ajiye na tuka motar gawan nan tasa.
To ka kwantar da hankalinka, dukkan abin da ya kamata ni zan tsaya a kansa.
Bana buƙatar komai daga gare ku, me yasa za ku ɗora kanku ɗawainiya kuma ainihi mai kuɗi ne kuma zan ji da komai ko?
Idan dai har na fahimci wani al'amarin da kyau, ya gaya muku cewa shi ma'aikacin banki ne.
Daga baya muka gano cewa ƙarya yake yi ba, shi ɗan jaka-jaka ne na tasi.
Bana buƙatar irin wannan tsagerancin fa, matsayina na shugaba a wannan wajen nake da ikon komai. Don haka na rayan bayan an kai gangar jikin ba, ka kira wayata na gaya ma me abin da za ka yi na gaba.
To mai gida.
Kai ce na.
Na moga.
Ina buƙatar kai ma zan ɗauke ka na mai da kai rukunin ɗaukar gawa. Hakan ne zai ɗaukaka darajarka. Dole dai ka bi tsare-tsare da abubuwan da ake. Saura kuma ka ci gaba da shirme da shashancin da ka saba, je ka ci gaba da aikinka.
To amma tun da an riga da an yi auren, me yasa dole kuke son a raba shi? Ku yi haƙuri ku rayu a haka mana.
To ai kullum rashin gaskiya su ƙara fitowa take yi. Ba ka taɓa fahimtar ina ne inda ya dosa a rayuwarsa. Babban abin bakin cikin ma shine da na bari na haihu da shi na sami yarinya.
Kai dakata dakata! Ina za ka kai min ya haka? Ka bata kawai za ta haihu a gida ka ji ba? Ba buƙatar ku je asibiti.
A dan me yasa zan bata ta haihu a gida naga kuna ƙoƙarin ku kai dan asibiti ne za a mata karɓa ta musamman, dan haka ki ƙyale ni kawai.
Dakata! Ya ɗauki yarinyar ne ya tafi da ita asibiti.
Dawowa da zai yi da ita sai muka ga babu ciki.
Sun haɗa baki da likitoci aka zubar da ciki na. Kuma har da allurar bacci aka haɗa min, kuma sai da na faɗa musu cewa ina buƙatar in haihu.
Ya isa, ka ji me abin da aka faɗa ba?
Ah, na ji, amma idan mafaɗin magana sha girgira bau ne, majiyinta ai ba galmaho ba ne, maganganun su gabaki ɗaya ƙarya ne.
Wannan ba gaskiya ba ne, makircin sa ne kawai.
Za ka iya kira mana shi ka haɗa mu da shi mai magana?
Halo?
Yalla bai, lauyan ka ne akan layi yana son magana. Ina tare da mai shari'a.
Akan wannan bahamagiyar matar tawa wai?
Sarka ce fa take wure mata kunne.
Ka gaya mata cewa na zubar da cikin ne saboda ya guda ɗaya ta ishe ni, zan fi bata kula da ta dace.
Amma kuma ka ce min ba kai ka zubar da cikin ba.
Eh to ai na gaya ma hakan ne saboda na ga rainin wayan sai yawa. Kuma ma me a ciki, akan me za a ce za a raba aure na da ita? Ko da ma mai shari'ar ka gaya mata, ba fa ta isa ta raba tsakaninmu ba. Wai ni kenan ba za a taba bari na na huta ba? Halo?
Na yi iyakar yina game da wannan al'amarin, to amma ga shi abin ya ci tura. Dukkanin hujjojinmu da muka kawo a rushe su da ƙaryayyaki. Dan Allah ka yi haƙuri yallaɓai, ban so hakan ta faru ba.
Kada ka dami yallaɓai, ka yi tafiyar ka kawai.
To na gode.
Hello. Waye kuma ya kira na daidai wannan lokacin? Aikin banza.
Halo?
Malamin ku na aji ne yake magana. Za a gudanar da shagalin auren yata, don haka na ce ina buƙatar ganin ku gaba ɗaya. Da fatan za ku zo gaba ɗayan ku domin taya murna.
Dole ma ku yallaɓai.
Dama kuma mun daɗe ba mu ga juna ba. Ba komai, za mu samu halatta.
Wai da ma malam kana da ya mace ne?
Ya ɗan uwana ce da na riƙe ta.
To yanzu shugaba, da akwai wata gudunmawa da ya kamata a ce mun zo maka da ita ne?
A yanzu dai bana buƙatar wata gudunmawa, ganin ku kawai nake da buƙata. Kasancewar ku a wajen shagalin shine babbar gudunmawa. Zan yi alfahari da haka.
Kana nan a inda kake yanzu?
A ina na tashi da dadewa na komo Cillakuti.
Shalom, Cinnakuti police station. Ye, Tikuti Tumulara kuma?
Wannan lokaci ne da za mu ɗauki fansar da ta dace a kansa. Ina buƙatar mu shege sa.
Na sa an samu mana bayanai akan yadda yake gudanar da rayuwa da shi da ya yanzu haka.
Za mu je mu tare shi a gida, mu kuma shege sa, kana mu karɓe duk gaba ɗaya ragowar dukiyarsa.
Kai tsaya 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 da mota! Yalla bai, rikici tsakanin Tikuti Turbo ya dawo. Yanzu haka sun shirya domin su je su fafata fada.
Saboda haka kai maza ka zo mu je mu dakatar. To ni me abin da zan ya kai wannan rikicin nasu na shekara da shekaru?
Ganin ka a wajen ma kadai zai iya taimakawa.
A halin yanzu dai ina gyara mamata talabijin ɗin kallo, kuma babu abin da zai sako da ni a nan sai na kammala. Amma zan tura ɗan wajena domin ya je ya kuɓutar da shi daga hatsarinsu.
Ke ko dan Allah ki rufe mana, sanyi sanyi nake ji na ga miki.
Me yasa baba? Wani iska ba sanyi ke da ita ba, daɗi take da. Kai yanzu aka sanyi kake ji wai?
Sanyi nake ji a jikina mana, sai ka ce ana manyan yafin kankara. Gaba ɗaya ma ba ke tausayin wannan gyatumin naki da tsufa ya kama yi.
Ina Tiku Titirbo yake? Abokai, dan Allah ina tambaya, Tiku Titirbo yana ina? Kayan yan uwa, ina Tiku Titirbo?
Kutu kai me kake aikatawa haka? Idan kai ki da nahin nan ma Allah ya dina heman kai ka, ko ka sai da mota ko kuma yanzu fihi na ya tattare kare ka.
Ka daina wannan magana banzar.
To idan baki da mahin nan ma za ka yi ba, uban me kake haka?
Taimaka muku na zoyi.
Babu wani taimako, mahayincin banza.
Ka daina kiɗa ma ka samu waje ka zauna. Idan ba ka ba za su ci galaba a kanmu.
Taka mota mu je mana.
Wayo wayo, ga sunan sun fara an tewa ciki ba.
Kai!
Wayo baba!
Me yasa zaka zaro wannan karfan?
Saboda in baka ka zuzzuka masa mana.
To ai da shi ne banza na tare motar. Yi maza ka mai da shi. Kuto kuto kuto, mu je da sauri, kuto kuto. Ke barka, ba wai na zo wajenki ba ne ba. Wani mutumi nake nema, dole can mutane suke son za su sheke.
Mutumin da kake magana a kansa, shi ka riƙe ai mahaifina ne.
Shi ne wannan dama.
Ka yi riƙe ni mana, riƙe.
Amma shi ne gaba ki ɗaya ki bani haɗin kai.
Dalla kai min uzuri man, na ɗauka kai ɗin ma maheki ne.
Ya tuni ka ja mu mutu gaba ɗaya. Ka yi maza ka zo mu je mu dakatar jirgin ƙasa. Ku zo da sauri da sauri.
Wayo wayo! Na shiga uku, wayo jama'a taimake mu.
Idan kana son ka tsira, ka miƙon wannan tsohon nan, idan ba haka ba mu sheke ka.
A tare da ni da akwai zazzafar halitta, ko dan saboda ita kowa ya samu cetona.
Yaro na, waɗannan zafafan kalaman naka a cikin faifayin kallo ka kalla ba, kuma kun yi matuƙar dacewa.
Ni ma na san da hakan ai, ko da baka faɗa ba. Jage.
Kai, ku sheke sa! Ku je ku sheke wancan nan hegiyan. Ina za ki je? Ke ba za ki tsaya ba? Kai!
Barka. Sunana Imjiyan.
Ni ban ma san me abin da zan ce ba. Gaba ɗaya rayuwarmu da ni da babana ta shiga cikin tsilla-tsilla. Kuma duk saboda sanadiyar taimako ne akan ta faru.
Oyo, ta yaya matsala za ta faru daga taimako? Ko da yake ma dai ban baki kin yi da zancen ki ba.
Oh, kana buƙatar in faɗa maka?
Eh, dan na baku taimako na.
Dan bayi da taimako kuma? Taimakon me?
Eh mana, babana ya gaya min cewa mahaifinki tsohon jami'in ɗan sanda ne, sana tsakankaninsu da akwai gaba, wadda ita ce sanadiyar faruwar wannan abin. To amma kafin haka ban san komai ba, ji daga gare ki zai ƙarfafa gwiwa ta wajen taimaka muku.
A matsayinka na wa da kake jin cewa zaka iya taimakawa rayuwarmu?
Matsayina na ɗaga ɗan sanda kuma mai fatan zama nan ba da jimawa ba. To ya kika ce jarumin yayi kala da jami'an 'yan sanda ba? Ni ne mutum na farko a yankin nan da ake wa lakabi da zaren haɗaka.
Da kyau jami'in ɗan sanda, idan da a ce baka ceci rayuwata ba, da ba zan kasance a wannan tafkin ba. Yan wahala gaba ɗaya sun ba sun ɗagan hankali, haka zuciyata ta dinga rawa duk da jarumta da nake da. Kai, na yi gajanci gaskiya.
A yanzu kina rayuwa da mahaifinki Turbo ne kaɗai ba da wani ba, kuma na tabbatar kina buƙatar ki ci gaba da rayuwa da shi. Kenan a bayan shi ba kya buƙatar wata alaƙa?
Wannan fa babba da daɗaɗɗiyar cakwakiya ce da babanmu ya magance a kanta.
Mene? Ya magance a kanta kuma?
Ka yi maza maza ka kunna mana shashasha.
Ashi ma harashma, aha, wuta kuke buƙata ku kunna? To me zai hana in taimaka muku da makyasta? Wadda nake dan kunna ganja ce to kaga? Ha, to ya kaga? Ha. Kai wayo gidana!
Shi ne wanda ya taimaka masa suka ƙona masa gidansa. To tun daga nan ne ya ɗauki alƙawari akan ba zai ƙyale su ba sai ya ɗauki farsan abin da suka aikata masa.
Kenan da ya tashi sai musu abin da ya fi wannan?
Ainihin hadda tamakan gidansa gaba ɗaya na haɗa na ƙone, sannan na je na lalata duk gabaki ɗaya kayan lambunsu, kana bayan kayan gonansu ya nuna, shi ma na babbake shi da wuta.
Ofishin 'yan sanda ba zai yiwu ka zauna a ciki ba, saboda haka zan kai ka gida.
Aha.
Amma abin da ban sani ba, dama kana da ya ne?
To me zai hana ka tambaye ta saboda ka tabbatar?
A ba buƙata. Ka yi garate, zan wuce da Tarbo gidana. Zuwa nan da ɗan wani lokaci sai mu samu mu ga me abin da ya kamata a yi a kansa.
Aha, to a gani na me laifi idan a ce sun zauna tare da mu a gida, muna da wadataccen waje da babu kowa a ciki. Kaga kenan a madadin kwana 2 za mu iya mu sauke su ko dan saboda mu kula da rayuwarsu daga hatsarin mutanen nan. A dukkanin wata mahanga ta babu wata shawara mai kyau sama da wannan. Mutum ne shi tamkar ku a da, kuma ya bayar da gudunmawa ta musamman ga jami'an 'yan sanda. Sakayya ita kaɗai ce wannan da za ku mai. Ku ja shi a jikinku a sa'ad da masifa ta same sa. Hakan ne zai sa ya alfahari da kowa har da kakinsa. Kai ma ko babu komai zaka yaba da wannan, sannan ni ma kuma zan yaba da kaina. Zaki kyakkyawar sabuwar rayuwa a nan.
Wato na fahimci wani abu fa, ɗaga yalla bai watakila ya kama ne fa da soyayyata.
To idan yana ganin farfaran mu ne ma da I love you zai watsa mata.
Kai ko.
Mama, Tsohon abokin aiki ne mai ritaya.
Wannan kuma fa. Jinin da Allah, kuma hina za ku kwaso su fito da su gidanmu gaba ɗaya.
Na yayan kwanaki 2 ne fa mama.
Aha. Ga mu ga kyakkyawan wajen gudanar da addu'a da bauta ya ta.
Ban san me abin da nake ji akan
Ya dai ya baba, kina rubuta wasiƙa da ya rubuto ne?
Ah, shi kenan baba.
Me kike a nan ne tun da sanyin safiya mama?
Ina duba kwanakin wata ne na abubuwan da suka faru. Watan da ya gabata ba mu tafi da shi a tsare ba.
Amma kin manta da tsaikon da aka samu na ragin albashi daga gwamnati? Za mu mai gurbinsa a wannan wata.
Me yasa gwamnati za ta rage wa jami'an ta albashi kuma? Ba laifi ba ne in ka gaya mamanka gaskiya.
Wannan ita ce gaskiya ta wani gaya mata ai. Mun samu ragin albashi a wancan wata.
To, ni fa ba za ka alayance min komai a wannan al'amarin ba. Dan cin hanci da rashawan ne dai bai samu ba.
Me ka ce? Na gaya maka cewa ina ɗaya daga cikin jami'ai da suke cin hanci da rashawa ne a wannan ƙasa?
Kai ina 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 wani jami'i ne a ƙasar Indiya zai ce baya karɓar cin hanci? Ko mamanka ma wani lokacin ai da shi kake ce da ita.
Kai, wata iriyar magana banza kake faɗa haka?
Ba za ki fahimci komai ba, wannan magana ce a tsakankaninmu.
Wani tabbaci kake da?
Saboda cin hanci da rashawa da ya yawa ba shine dalilin da yasa na aje aiki na ba.
To ni aka ce maka kai ne? Ko ina da mummunan zuciya ta karma daga hannun talakawa yan uwana? A iya tsawon aiki na ban taɓa aiwatar da wannan zaluncin ba. Ko kama wannan ita ce nagartaku? Me yasa ma ka fahimta?
Saboda me to, mutumin da ba ma da tabbaci akan asalinsa shine har zai samu damar faɗa haka a cikin gidan nan.
Asali na kuma dan hegiya ne ni kenan? Na rantsa tun da kika bata min suna idan na rabu da ki Allah din. Wayo!
Maman tawo za ka da kana?
Wayo!
Wani irin mutumin banza ne kai?
Kai baba!
Ka haɗa ina kai na ka kuɓuta ku ban mun cikin gidana.
Dan Allah dan uwa kada ka aikata min haka, ka taimaka. Na roƙe ka dan uwa.
Ya isa ka tashi, ka tashi kawai ni ce maka baba. Ba sai ku ci mana mutunci ba, za mu tafi ba muku gidanku. Wai ya faɗa maka dama muna buƙata. Ai mu ma ba da sanin mu muka tsinci kama irin wannan rayuwar ba. Wuce mu tafi baba.
Madebi, Madebi.
Wai ina za ka kai mu ne haka? Ka yi mana bayani.
Ina zan kai ku kuwa? Za mu je gurin gudanar da shagali ne mana.
Kuma a wajen za mu sha shagali na musamman.
Musamman da baba.
Ai ta maman nan take ba ganewa take ba. Dan gwanda gwanda ma kaka.
Me yasa baka sanar da mu hakan ba to?
Dole ne dama aka ce sai na sanar da ke hakan? Wannan gyatuma take ta hana zuwa.
Idan bai kyautu ba dole in magana akan ka aje. Rayuwa da ɗan ƙarya irin ka dole ne sai ana taka tsantsan da ita.
Kware mama, domin har abada babu wata yadda ta da zan iya ɗauka in baka saboda kai mace amana ne.
Mace amana ba cin amana ba ko me ma abin da zaki faɗa idan dai har zan kula da yata ta ji daɗi ba yake nan ba.
Da gaskiya baba.
Ka dalla ku zo ku wuce mana.
Waɗannan da suke taimaka ƙara a baya fa, kin gani ko wataƙila ya biyo da mu hanyar da 'yan fashi za su tare mu ne ma. Ko masu garkuwa.
Kin ga gayi ki gaya maman nan taki fa ta daina faɗa irin waɗannan munanan maganganun a kaina. Idan ba ka ba alƙur'an sai na yi ƙarar ta kotun koli. Dan haka ta ƙara takura mata bana ne tuƙi na.
Ka ba hanyar su wuce mana.
Kai wai da gigan ina ne ko ku zo ku wuce mana na ce aikin banza dan me yasa za ku zo ku takura min kuna yi min ƙara? Ku jira ku ga sai na rusa gilahin motar taku. Mutanen banza dan kuna cikin wannan gwangwanin motar shine za ku zo ku dinga yi min abin.
Kai aboki, da Allah mu ne ya isa ya isa dakata.
Ah, abokai wai dama ku ne.
Mu san ta yadda za mu ce maka tsaya ba shi yasa muka dinga ma haka har sai da ka tsaya.
Kai dai har yanzu kana nan da wannan galmancin naka. Idan ba hauka nake ba ta ma zan yi dan hego mota ku kuja ni.
To ai ƙwararren direba ne.
To ai duk ƙwarewarsa dai na tabbata baya da kaso 1 bisa ga miliyoyin ƙwarewata domin ni na shiga makarantar gamayya koyon tuƙi ban san adadi ba duk saboda in samu in ƙware da kyau fa.
Tukunna labai ka dakata minti ɗaya. Za a fara zuba wannan ne tukunna. Daga bisani sai a sa wannan.
Shugaba! Kai kai kada ku cutar min da malami na mana za ku je baya a cikin ruwan mai.
Kyau.
To kun ga dalla mu fa taron aure muka zo ba hirme ba kar ku fara mana dakikanci.
Wannan iyali na ne malam.
Barka.
Kawu, ina ne inda ya dace a kai su wanda za su samu kwanciyar hankali?
Eh,
Ina da magana. Wannan shi kuma wane ne aka
Waye kuma? Baka gane shi ba ne wai? Ɗaga ƙaramin ƙanin malam ne fa shi.
Lokacin da kuna makaranta, yana ƙauye yana gudanar da rayuwa. A bayan mutuwar mahaifinsa ne yasa na ɗauko shi na dawo da shi wajena. Yanzu yana matakin ƙarshe a makaranta, a sashen kimiyya da fasaha. To mu ƙarasa, na yi matuƙar farin ciki da jin daɗi. Tun bayan rabuwa ta da ku a makaranta ban yi farin ciki kamar yau ba. Ko da yaushe ina fatan irin zuwan wannan ranar.
Ha, malam ya isa ga kada kai kuka mana.
Na ji daɗi sosai.
Za mu kasance masu kama ziyara ko da yaushe yanzu ai.
Dama ina tare da tsiraran ahalina ne kadai. Zan yi matuƙar alfahari da hakan. Ina fatan dai ba ku taɓa jin cewa malamin ku ba shine mahaifinku ba ba. To haka ni ma a koda yaushe ina kallon ku tamkar 'ya'yana kuma baban alfahari na.
Wai ko dan uwa, ka saurari taron da aka gudanar akan mathematics? Shekarar da ta gabata ni ne ta ɗaya.
Wannan babbar gasar da ake gudanarwa wai? A zan yi matuƙar mamaki yayin da aka ce kai ne ka zo ta ɗaya a wannan kyauta kan.
To ai ba kamar rawa bace, ni da makwakwalwa ta a buɗe take dama da irin wannan ilimin. Ko abin da na faɗa ban yi gaskiya ba yata.
Yayi kyau sosai babana.
Kada ki zama mai taya mahaifinki faɗar abin da ba na gaskiya ba, domin hakan ba kyautuwa bace kina yarinya.
Ka gani ta babba abokiyar shawararsa. Dawo ko ina nake kasancewa tare da babana.
Ina mamanta ita kuma
Ya ba ta da lafiya ne tun daga Bangalore da muka tau. Shi yasa nake kula da ita yadda ya kamata. Maza ki je ki huta kin ji ta?
Ni kawai ka bar ni tare da
Kaga tambayar da na mai daban amsa da yake ban daban. Me kuka zo na kuna yi a nan? Maza ku tashi ku je ku ci abinci kuma. Ina ba zai yiwu ba ku ajiye bayan kun ci abinci sai ku dawo ku ci gaba da wasan a'a.
Yawa ku zo mu ci abinci.
Mu je mu je mu je a'a.
Maza maza ku taho ku taho ku taho mu je mu ci abinci. Daga nan za mu yi wasa a tare da ku kawaye na gaba ɗaya.
Yayin dan Allah ka ƙyale mu je mu karasa wasan mu saboda ba na son a cinye na wasan dan Allah yaya.
Baba!
Yaya aka yi?
Wannan wasan yana da matuƙar daɗi.
Da kyau kafin mu tafi ya kamata ku kware sosai.
Kin ga yadda suke yi ba? Idan na jefa sai ki je ki kamo, he ni ma ki jefa. Kan bala'i.
Barka! Barka dai kawo.
Kamar ya, wai wani kawu.
Kai ne kawunta?
Kinan mai kawun nata.
Barka da zuwa Maya. Wace ce ita? Kai ya ce fa ga yayan matan malam ita ma ta zo ne domin gudanar da shagalin aure. Mun haɗu da ita shekaru 5 baya.
Barka da zuwa anti.
Sannan ku yara na.
A yan uwa, wannan haɗaɗɗiyar yarinya haka yadda ka san ta zo ne daga Eldorado, ba ko zan yi da rango a cikin ruwan nan ba, ko da yake ga wata shawara, ni zan ɗauke kaina daga kallonta don kamata ya tunanin wani abu a kaina. Kai ma ka ɗauke kanka, shi ma ya ɗauke kansa. Da mun yi mata haka za ta ji tana son yau wani mu magana.
Wannan shawarar taka ta yi, ɗan uwa.
Mu banzatar da ita.
Kai, da fatan dai baka juya kana kallon ta ba ko?
Ka gaya mana gaskiya, ka kai mana ƙarya, kana kallon ta?
Kai to a irga ɗaya, biyu, uku, maza.
Kai me yasa baka da adalci ne?
Eh, a'a.
Eh, sha sha sha. Ka ce ka wani mai kalle ta, kai kuma ta gefe kana kallon ta.
So ɗaya fa na ɗan muskuce na kalle ta.
Kadan laware.
A'a. Shawara tawa kenan dai ba ta yi amfani ba. To ai kenan.
Kai, me kuka sanya wa ido haka kuke ta kallo?
Wasu zindima zindiman kifaye ne suke iyo.
Ke jinan maya?
Eh.
Yi maza ki fito daga ruwan nan haka.
Shikenan.
Maza maza maza.
Bari in fito.
Maza maza a wuce wasan ya isa haka. Ku je gida, ku je gida ku ci abinci maza maza. Kan wanda ya dana.
Wayyo.
Ke maya, dakata.
Eh.
Bari idan mun wuce sai ki bi bayan mu. Kai mu je, ku wuce, ku wuce mu je, mu je, mu je da Allah.
Kai wai dalla kake mana haka ne? Eh? Kofiya. Wallahi kin haɗu fa. Kaga wani abu.
Kai sakarkaru, wani irin shirman banza ne haka kuke aikatawa?
Wai kai me yasa gabaki ɗayan ka ba gidaje ne baka da fahimta?
Ni ne kake gaya wa haka? Maya, wannan ma abokina ne. Wannan shi ma haka, tun muna ƙananan yara muka girma muna tare. Wannan shine Raja ɗin nan.
An kusa shagalin aurensa, za a sha shagali.
Shi kuma mai faɗa cewa an kusa gudanar da shagalin aure na, abin da zan gaya miki akan sa, yana da haɗaɗɗiyar mata da yake matuƙar ƙauna yanzu haka.
Eh, amma ana ƙari.
To shikenan, yanzu dai mu ƙarasa ciki.
Amma Buroza, yarinyar nan renon garin Chicago ce ko? Saboda na ga yanayinta ne gaba ɗaya na irin zafafan matan America ne.
Kai me yasa shashancin mazan kai mai yawa?
yi min ne kai Haka.
Zo nan.
To wai me yasa zan yi ma ƙarya? Kalli fa wani kallo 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 dalla gaba da ci gaba da kallanta. Wayyo!
Da wani abu ne?
Babu komai yaro na. Ganin ku a cikin wannan ayarin gaba ɗaya shi kaɗan sama farin ciki ne mai girma.
Wani auren da ya mama akan dace da yinsa, wani auren shi kuma kaddara ke haɗawa. In kika kalla babu wata dacewa da aka yi kwata-kwata.
Ya isa ka, kada in ƙara jin kayi magana irin wanda muna tare a nan gaba ɗaya.
Shi ai ya riga da ya saba da wannan ta'ada. Ƙaraso su riƙe ƙaraso.
Yayi kyau sosai.
Ku shirya ragowar abubuwan bayan an kammala wannan
Dan uwa waɗannan kamar alin jajayen wayoyi ina ganin su na fara jin acawi.
Ka je maza maza ka yi to ka dawo.
Dan uwa dalla ina sayan dan je wajen acawi ne saboda ya matse ni. Ko dai mutanen sassaka ne ko? Kai! Kun zo kun tsare ni da idanuwa sai ka ce wasu saka guna ba kwa da hankali ne?
Kai!
Da, kada ka damu da ko me ka ga na aikata, saboda ni dan kamar jarumin wasan kwaikwayo ne.
Har yanzu ba ku shaida mu ba.
Kai, wai dalla ba gane saboda gaske. Ha wannan bukeken maza ba gane ba ce to.
Yanzu mu ba sannan ku ba ne ba kan wanda ya mana rayin kunya.
Kai jinan to, kai dani.
Ko me abin da za ku ci, ku yi magana da girmamawa.
Idan ba haka ba kuma na ƙara da dukkanin bakin ƙarfi na akan ku.
Wallahi yadda ka san in kikkifa masa mari yanzu wannan saboda Allah wani ƙarfi yake da.
Har a gama gudanar da shagalin nan ku yi taka tsantsan da kanku.
Wannan ma kake mana ko ya kamata mu gaya haka ku yi taka tsantsan idan ba haka ba kuma rai zai ɓaci domin ku dake kuna ne yawa ayyo ciki na.
Aha, da kyau da kyau.
A ina ita soban nata?
Gashi nan a hannuna mama.
Ba ni na kawai sai ka tashi ka wani sa a hannunka ungo.
Kidan duba rigar nan ta baya bata gama haɗe jikinta ba. Idan kika shigo wajen taron auren haka, to za a dinga kallon bayan ki ana yi miki dariya saboda kin mutar da rara.
Mene?
Kaga wani hiki ya ga tsare.
Wace ne magana kike haka daga na gyara miki saboda kada ki fita ki je wajen miki a miki dariya? Ko ba matsalar ku kenan mata tsinan na bakin sharin ku yayi muku yau haka nake ta fama da matata. Tayar da wannan abin nan.
Yana ina?
Kaga ba gidajen kuma hima ya yadda. Wannan idan ya kama ni ba zan gani ba fa.
Yana ina?
Ga ya ta san gwada.
Kai ne kaga yana ina kuma?
A gurin na ganhi.
To ni ban ga komai ba. Mu je ki nuna min hi.
Me kake nufi?
Sai na aure ki ko da tsiya tsiya.
Ina!
Duniya! Duniya ta! Maraba da isowa shugaba mai ɗimbin adalci. Ƙaraso, ƙaraso mai martaba, ƙaraso.
Wasan yana tuna ma da wasu abubuwa kai ma ba.
Kai jinin ɗan uwa, buɗe mun wannan da hannunka.
Wayo, yi haƙuri. Kai, me yasa na ga Maya tana maka wani kallo kuma? To ai ni ban ma san tana yi ba. Ina ban yarda da kai ba gaskiya. Ba ka yarda da ni ba to zan yi maka ƙarya ne? Ka je ka tambaye ta mana. Ban san me yasa ka damu haka ba. Ina shi wancan ba magen kuma ya shiga?
Mai gida, ina ka higa da ka so mu duba himana.
Ki bi na hankali mana.
Ai kenan.
Waye wanda ya ga tsiraicin matata?
Ya taimake ni.
Duba wancan da yake lulluɓe fuska.
Ni ne ba Sindiram, Allugaram, kuma Balu da Sindiram, kuma shugaba mai iko ga dukkanin masarautun duniya.
Baba!
Wayo!
Kin hange shi a tana?
Kalla ka ga.
Baba, wannan dirama ta ka ta yi kyau.
Amma dai ina yi miki irin wannan rawa a gida ba? Wannan mutumin banzan ne zai yi min haka a gida?
Shi ai sai dai zunzurutun ƙarya, wahalalle ya zo ya ta yin faɗa mana ita.
Idan da na san zai yi wannan abin da ko auren ma ba zan zo ba, gwara na yi zama na ma a cikin ɗaki.
Amma fa kin fi kowa sanin halin da ake ciki game da wannan lamarin auren.
Kada ki ce haka mama, dukkanin wani aure yana tabbatuwa ne daga gamsasshiyar soyayya. Me yasa za a bata wanda ba shine ra'ayin zuciyarta ba? Da a ce haka ake gudanarwa a duniya, da da yawan ma'aurata ba su kasance suna rayuwa ba. Samsam ba ta buƙatar wannan auren.
Kuma dai menene, bai kamata a ce a tasar da magana yanzu ba, domin babu abin da hakan zai haifar face tashin hankali da masifa. Mahaifin ke miki bayani, da kin bayyana masa gaskiya tun da farko da ba zai taɓa yanke miki wannan hukuncin ba.
Ba gaskiya ce bata bayyana masa ba mama, akwai dalilin da yasa. Me yasa kake ɓoye wa yaranka baba? Ba daidai ba ne ka tauye zuciyarka domin ka faranta zukatan wasu, ka cika burin yarka domin farin cikin ku na gobe.
Ban san me abin da zan ce ba, amma ala ayyi halin maganar ka tana akan layi na gwargwadon gaskiya.
To amma idan haka ne, me yasa kawu ya ki bayyana gaskiya akan al'amarin auren?
Ko ma menene ai kafin a kai ga ranar ɗaurawa za mu iya ganowa mu warware matsalar. Muna nan ne domin bayar da farin ciki, ba za mu taɓa yadda wani abin ya zo ya gifta na rashin jin daɗi ba. Wannan cakwakiya auren ma fa da sauƙi akan tawa. Ah? Wannan sauti me haka? Ya dai? Kada dai ku ce za ku yi mana rashin hankali fa a wajen nan, me abin da yake faruwa muka ji ƙara ta bayyana? Muna buƙatar bayani.
Tana kallon mijinta tana mai faɗa. Me yasa za ta ma faɗa ba kai mata wani abu ba?
Gajanta ma zai yi mana saboda ya ɗauke mu iri ɗaya. Kawai zai cutar da matarsa. Dalla ka mana bayanin menene.
Kawai dan ta buƙaci wasu kuɗi a hannuna kuma ni bana da abin da zan bata. Me dalilin da yasa za ta mun dole?
Amma me abin da ban gaya maka ba tun a wannan lokacin game da wannan lamarin? Kawai so kake ka tosarta iyayena. Na tabbata idan da iyayensa ne ba zai taɓa bari hakan ta faru da su ba.
Na rantse da zai ɓaci. Dakata, dakata, me kake aikatawa haka? Dukkanin wani bayani da ya kamata na mata amma ta ki fahimta. Ina na kuɗin da zan iya bayarwa? Idan har baka bata ba, ma waye kake jin cewa zai bata? An san wannan. Me yasa haka yan uwa?
Yan uwanka matsawar za su ganka a cikin damuwa za su iya karyin su wajen warware maka ita, don haka karɓa domin biya wa matarka buƙata.
Idan ma hakan bai ba ana buƙatar ƙari za mu nema.
Ki karɓa ƴar uwa. Dan Allah da gaske kuke? Amma na ji daɗi sosai. Bukata ta biya. Kawunmu da ke Dubai an Mu ya saya turo kuɗaɗe da yawa domin aikin mahaifina. Yanzu shikenan dukkan ɗawainiyar ma ta zo ƙarshe.
Yanzu ba gashi nan komai ya wuce ba.
Shikenan, ki bari zan kira mama.
Yanzu wannan ba sa da amfani, na gode sosai. Ai ko ba ma buƙata, ka siyar kai amfani da kuɗin nan gaba wata buƙata za ta taso mataka. Mun riga da mun kyautar muku yayin da muka yi sadaukarwar mu ga ɗan uwa, ba ma buƙata ya maido ta ko da bukatarsa ta biya ko ba haka ba.
Amma me yasa aka canza gurin gudanar da shagalin ba na waccan ranar ba? Kuma shugaba bai sanar da mu hakan ba sai da muka ɗauko hanya tukunna. Ya dace a ce mun fara ganin su kafin mu ga kowa, amma har yanzu ban gan shi ba. Waɗannan hamagan kuma da na gan sun yi kankam a gefen
Ai ba kwa da ikon iya wucewa ta wannan ƙofar matsawar muna wajen.
To da akwai wata ƙofar ne ta bi bayan wannan, dala ka ban mu.
Dakata. Wannan shigar taka ce za ta sa baka ka wuce? Kun tashi gaba ɗaya kun saka wasu kaya iri ɗaya.
Kai! Akuyar ka ta kiyayi raman mu kaji ba? Ah, ko da ke mana take ta fara cin kai ne take yi min dariya ina magana.
Kin ji fa a haka, mutumin da bai iya ji da matarsa da sarkarsa ba ne ba yake jin cewar sai iya tarewa wani wai faɗa.
Na rasa tsakanin yadda uwar wace tafi cin kai aka kuke cewa in lallaba ta?
Kai me yasa baka iya yin shiru da bakinka ne wai dole sai ka yi magana?
Ji wata sabuwa.
Faɗa min ni zaka iya ji da ni? Eh, ka ba mu hanyar mu ka daina wannan shirman.
Duga baki ɗaya sai ne maganin ku.
Kai, wai me yasa waɗannan yanzu suke adawa da mu ne?
Kai, Ina malam yake?
Ya kai dan uwa?
Ban gan shi a nan ba. Mama, mama, me yasa na ga za a ɗora auren da wannan kuma? Ina shi malam yake?
Yana kan hanyar zuwa yin saka.
To amma me yasa ya canja?
Na ce maka yana kan hanya, ba sai me yana shiga rasuwa ba.
Kai aboki, ya ake ciki ne wai?
Shugaba, har yanzu ban gan shi a wajen gudanar da auren ba kuma. Sannan mun tsaye da magana tsakanin mu da shi.
Dole ba za mu yadda a ɗaura auren nan ba sai mun dakatar ko ta nan kaka.
To me yasa za mu yi hakan?
Saboda shakikin amarya baya a wajen. Kawai sai mu yadda a ɗaura aure ba tare da yana waje ba.
Shiru dalla, Raja, yanzu me abin da ya kamata? Yana da kyau mu tsaye da auren nan har sai malam ya iso tukunna.
Tabbas, domin yana tunanin da akwai matsala. Malam ba zai taɓa yaudarar mai mana ƙarya ba.
Kuma tsawon lokacin da muka ɗauka ya ci a ce ko me yake ya bari ya zo. To ai ba iya shi kaɗai ba, ɗayan angon ma na neme shi na rasa. Madadin mu zauna muna ta wannan muhawarar, ya kamata mu yi abin da ya kamata. Kawai mu hargitsa wajen bikin.
Amma ta yaya ne za mu iya hakan ba tare da wasu sun gano shirinmu ba? Dole ne fa sai mun tsayar da bikin nan. Ba kuma ta hanyar da za a samu matsala ba.
Eh, kwari kwari.
A shawara, mu janye suwami din mana, dole kowa zai hakura ya jira.
Ta yaya za su yadda ka fita da suwami ana gudanar da addu'a? Muna yin haka kowa zai yi tunanin da matsala. Wannan shawara ba ta yi ba, ni dai ina gaya maka kawai mu dan tayar da hargitsi. Ya zama na kowa da kowa hankalinsa ya tashi ta yadda babu wanda zai iya zama kafin a shawo kan mutane mun gano komai.
Kai dalla ku dakata. Kuna ta wani shirme. Akwai wanda ya gaya muku cewa nan wajen motsa jiki ne dama?
Ka san me yake faruwa wajen gudanar da auren nan? Ai wata annoba ce ta banko da idan ta kama mutane babu wanda zai tsira da rayuwarsa.
Wayo beraye daga dangaruwa, an saki beraye daga dangaruwa wajen nan.
Wayo wayo,
Ga beraye nan daga dangaru, kowa ya kula, kowa ya kula. Za su kama kafafun mutane.
Ya na ga wani rungume ta, dalla sauke ta.
Kawu kawu, haka aka ce bera ya shigo cikin wajen nan fa.
To amma kuma mu gama a wajen a tsaye kuma ba mu ga komai ba ai. Zaki iya warewa.
Kowa ya kula, beraye daga dangaru.
Wayo beraye, beraye suna ina?
Maza na wuce, maza gyara, ka matsa na wuce na ce ma, ka wuce na wuce ka gyara.
Tawo bar kaunata, tawo tawo, zo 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 bar ƙauna, ya ke masoyiyata, abu alfahari na san bano. Wannan jibgegen nauyin kuma fa.
Wayo
Wayo, ke ce dama, ke ina zaki je ki zo nan mana.
Beraye fa aka ce, idan suka zo suka dafa min jiki ya sanya to.
Saboda an ce beraye kuma ki rasa wanda zaki zo ki rukunkume, ki zo ki rukunkume sirikinki saboda abun kunya. Wuri nan dalla.
Mai gida, wannan abin shirya sha kai saboda dakatar da aure.
A dakatar kuma?
Sun yi hakan ne wai suna buƙatar ganin su.
Idan har suka je suka ɗauko shi za su rusa mana komai.
Ina shiga uku.
Nan kuma kika zo ba hamage banza kina ci gaba da shirme da shashancin banzan. Daga yau zan fara gwada miki isa da rashin mutunci na. Ba zan taɓa ƙyale ki ba. Bera bera bera. Mutuniyar banza, me yasa kika zo kika rukunkume ni? Sai kin gaya min me dalilin da yasa kika zo kika rukunkume ni?
Ba gidan jiri ne kake min irin wannan saboda bada a kaina.
Da wannan tulelen tambun na kika zo kika wani rukunkume jikina a matsayina na sirikinki saboda abun kunya.
Ku ɗauko su a yadda suke a ɗaura a cikin kujerar nan, mu tafi da su wani wajen, a kai su gurin mutanenmu da ke biyar, ta yadda ba wanda zai iya ceton su.
Bayan ga mu mun ƙaraso.
Babu inda za ku iya zuwa da shi to, dole sai kun haƙura kun ba mu shi, idan ba haka ba kuma ku jawo kanku hukunci mafi tsauri.
Da gaske wai, maza ku zo ku ƙwace shi to, idan har kuna jin cewa za ku iya da mu, na rantse sai ne ɗaya ɗaya da sassan jikinku.
Ai wannan yawan naku ba zai taɓa firgita jaruminmu ba.
Yi maza, yi maza, yi maza dan wanka kunce sa maza maza. Maza maza ku wuce da shi wajen daura auren, ku tabbatar an yi abin da ya kamata.
Kada ku ba su su tsere, ku je ku kamo min su duka.
Na rantse ba zan taɓa ƙyale shi ba da shi da zuri'arsa duk.
Ya isa dakata, tukuna fara gama da shagalin auren.
Amma me yasa za su ma haka yaya?
Yaya, kada ka tsaya yin tunani domin gano gaskiya akan wani al'amarin. Don mun san cewa suna ƙaunar junansu dole ce ta sa aka canza abin. Ya ta wani hihige miki. To dan banza har dukan mamaki ma sai da
Wallahi idan kika ci gaba da wannan magana yan tona miki asiri ma. Idan har kika bari na warware dukkanin abubuwan da kika aikata sai kin ji kunyar haɗa ido da yake. Dan haka shawara ta rage taki imma dai ki shiru da bakinki ko kuma yin tona asirin abun kunya da kika aikata.
Kai!
Maza ɗaura mata. Maza ɗauki amarya ka tashi ku tafi.
Mu je mu je mu je ku to ku to mu je maza.
Ni kan ban san me abin da kike buƙatar na gaya miki ba. Na yi miki dukkanin wani bayani da ya dace ga Itiri. Mi haƙuri mana kawai. Waye kai?
Kaifin yankan wuƙa ta inci 3.19 da rabi. Koya na ɗora ta akan wuyan mutum, to zan tsarge maƙogaransa ne lokaci ɗaya. Ku yi shiru ku haɗo min da abin da kuke da shi ku bani yanzu.
Mamaki wani abu kada ya kashe ta. Jama'a dan fahi da makami.
Kai!
Wayo! Matar abokin ku ce fa. Ba za ku iya yin wani abu ba.
Wai zai saka sa cikin wani hatsarin zai iya zukulkula mana wukan nan kuma mu mutu babu wanda zai taimaka mana. Kai jinan, ku kira mai cetanta. Aha, to mun gode.
Ah, ya ake cike da abokai? Kun kalli zazzafan hirin nan da ake maimaita shi ƙarfe 9:30 ko na dare? Kai, me kake aikatawa haka? Ita din fa matar ta ce.
Kai maza ka je ka cece ta idan ba haka ba zai sheke ta. Yana ɗora wuka akan makogoranta.
Kai, ka san soyayya da nake mata da zaka dora mata wuka? Kuna kiran kanku a matsayin abokai kuma yan uwana.
Ku zo ku taimaka mu ƙwace babban masoyiya ta mana.
Kai! Kada ku sake ku ƙaraso wajen nan. Idan ya isa shi kaɗai zo cece ta.
Ni ne maka ke gaya wa haka? Saka min wannan ka kama gyata mata. Sai ga yadda zan zo in sassan dai kan ƙwace ta.
Ba zan sake ta din ba. Zan soka mata wuƙar nan ba.
Wai baka da hankali ne kake wannan maganar kai? Ai, gyara ina madoki. Wai!
Na rantse ka sani, mijin wanda ka nuna wuka sai yayi guduwa guduwa da
Dan sai a yanzu ne kika san cewa yana da amfani da aka san kame yake za a yanka ta da wuƙa? To na rantsa idan da a ce ba ƙaunata nake ba da babu abin da zan.
Yanzu dai kai maza ka je ka ceci matarka da Allah.
Irin waɗannan gurɓatattun su ne ministan gida yake magana akan a ƙarar da su a ƙasar Indiya, kuma hukuncin su ma a kotu kisa ne fa.
Yanzu duk ba wannan ba.
Wallahi ba zan ƙyale shi ba, sai na ɗauki matakin da ya dace a kansa.
Idan kuka ƙaraso nan wajen gaba ɗaya fa na rantse sai na yanka mata wuyanta. Iya shi kaɗai da yake mijinta ya zo ya cece ta idan zai iya.
Kana ɗauka cewa ni ba sadauki bane ba, ba zan iya ba ko to bari ku cika ni na sheke wannan ba gidajen mana.
Yayi wannan fusata ne saboda sanki da yake a zuciyarsa. Dan haka ba zan taɓa yi aiwatar da wani abu sai na bar nan wajen da ke. Idan har yana buƙatar kwata matarsa ko ina zai zo. Dan haka zan yi tafiya kilomita mai tsayi daga nan da ke.
Kai, na rantse ba za ka tafi mun ko ina da mata ba.
Me na ku kuke riƙe shi ku cika shi ya zo din mana. Ba dai saboda matarsa bane ba to sai na sheke shi kafin na sheke ta. Ni zai gwada wa yana son matarsa da gaske.
Soyayya da nake mata za ta sa in bi ta ko da ce bayan duniya ne domin cetanta. Ku cika ni, na rantse ba zan ƙyale ka ba. Kai,
Ga itire ya ta abu abin da ya same ki ne ko?
Ke kula.
Yana ina, sani yana ina.
Tashi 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 dan uwa. Ai yana ganin ka tunkaro wajen ya fece. Gaskiya dai ka gwada jarumta ka ceci matarka.
Abin da kike yi, ki zara wannan tunanin na rashin soyayya. Gashi na yanzu mijinki ne kaɗai ya iya ceton rayuwarki.
Ba mage ba. Dama na gaya maka ai sai na yi abin da ya kamata kamar yadda kace.
Kai!
Ashe dama kai jarumin soyayya ne ban sani ba. Zo ka sha kwalbar barasa ɗaya kai ma.
Barasa mata, shashasha, ni ne zaka firgita zuciya? A he dama haɗa baki kuka da wannan bahamagen.
Kana so ka ce wai shi ma ba gane shi ba? Dan abokinmu ne na yarinta da kito shi ma ya zo. Kwarai ma kuwa.
Diki kuma? Kai dan uwa! Hegen kai a kana nan dama, mun ɗauka kana daga cikin jerin abokananmu da suka mutu bayan sun girma. Babu wata duniya da bamu zaga neman ka ba. Kai, amma dai fa kun firgita zuciyata da yawa.
Kai, mun yaka ne saboda mu daidaita alaƙarka da kai da matarka. Irin rayuwar da kuke aiwatarwa bata kyauta ba, zukatan yan uwanka kuma gaba ɗaya ba sa buƙatar haka. Muna buƙatar farin cikin ku kai da ahalinka.
To ai babu yarinya ce ba gidajiya fa.
Yayin da ta ga kuna shan soyayya da kai da ita dole ita ma za ta shiga hankalinta ta daina muku abin da take. Amma ka kasa fahimta, mahaifiyarta ba ita ce matsalar ku ba, matsalar ku a tsakankanin ku biyun take. Kana kuma kuna da damar da za ku iya gyara ta, ku zama masoya da kowa ya gan ku zai yi alfahari da ku. Ni matan nan taka ta yi min ba.
A'a, akan irin na kake cewa matata ta yi maka? Kai dai yanzu baka daina wannan dakikancin naka na kana yaro ba.
To aboki, idan baka buƙatar ta ba sai ka bani ni na aura ba, ka sadaukarwa da abokinka ita.
Kaga dala mu daina irin wannan wasan. Ka san wahala da gwagwarmaya da na sha da ƙarerayen da na musu kafin na aure ta? Da kyar ma na iya samu na shawo kansu fa. Sai da na hirya musu gingime mai ƙarya suka bani auren ta. A yanzu ma masa haushin da take ji kenan.
Ha, to kai ka san haka amma ka tsaya kana wasa da ita?
Cin kansu yayi yawa. Ni a tsarin rayuwata ya ɗaya kawai nake buƙata domin soyayya ta cika zuciyata. Akan haka ake ta fafatawa.
Yanzu dai ai komai ya wuce, za ku rayu da farin ciki da soyayyar juna. Shagali!
Cakwakiya, cakwakiya, wannan cakwakiya ta ku tafi ƙarfi na. Lokacin da na tahi dawowa domin ganin ka, zan taho maka da mahin ko keke, ka dinga hawa don zuwa makaranta.
Amma dai ina fatan za mu sake haɗuwa domin sada zumunci, tunda wannan ne haɗuwar mu na farko.
Eh, a nan ba da jimawa ba ma kuwa.
Mama, mama ya taron gaɗa maka wata kyakkyawar kwalliya wadda bata taɓa yin irinta ba.
Oh, wai da ta zo ta faɗa muku hakan kuna ɗauka cewa zancen ta ƙarya ne? Ka yi ji nan, saboda kai ne ni haka. Na yi kyau sama da kowace mace a nan ba?
Eh, a, eh, a, ƙoƙari.
Ke ga itire, zo ki riƙe min wannan kada ki biya wannan kalma ɗin. Waya, waya!
Mama!
Ya tashi ya je ya haɗo su 'yan jagaliya yana buƙata a bashi shugaban matasa. Ko a haka da wannan shirman nasa ne za a iya ɗauka a bashi? Ni na rasa gane me abin da yake damun wannan bahamagen. Ka duba ka ga wata muleliyar fasta fa da aka buga. Sun wani haɗa hannu sun ɗaga kwanjina haika ce wasu manya-manyan
Muna maka fatan ka zama shugaba ga wannan yankin, ba wai ya shugaba ga matasa ba domin kai abin alfaharinmu ne.
Su rasa wanda za su yaba sai wannan banzan ragon.
Ina son ku shaida.
Matsayina da naku da bambanci. Zan zama shugaban matasa na wannan yankin duka.
Shugaban matasa? Eh, a maza eh, babban lusarin shugaban matasa.
Suwaye lusaranto?
Lusaran da tun muna ƙananan yara suke faɗuwa a wasanni da yawa mana. Ai bata canza zani ba har yanzu kai tiki.
Kai yi min shiru.
Ai dakata, maza, ja baya, ja baya, ja baya.
Za a gudanar da wasa na musamman tsakanin sabon ɗan takarar shugaba ga matasa da rukunin abokanansa na makaranta sa'ad suna ƙananan yara. Idan an yi nasara, ta tabbata cewa shi babban sadauki ne kuma jagoran da ya kamata a ce ya shugabanci matasa ga wannan yanki.
Za ka ga yadda zan baka kahi, ko zagayen farko ba za ka taɓa kaiwa ba.
Ka danna ware da mamara ba, ka aje abin a ƙasa ka manta da shi ma baka san yadda zaka ka riƙe shi a hannunka dan ku yi nasara ba. Shine kake jin cewa za ku iya ba mu kashi a wannan gasar ku yi nasara ba mu ba. To kamar yadda ta saba faruwa haka a wannan karan ma mu za mu yi nasara. Yawa shugaba, lokaci yayi za a iya fafatawa.
Muje muje maza maza, taho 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 da sauri yau muje.
Wayyo masoyiya ta.
Kake cinye ka je maza mana.
Ina ga ne sai kin ce kina so na.
Ina saka ina ƙauna ka maza ka je ka cinye mana wannan gasar yawa.
Da kyau da kyau shike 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 na bar ƙauna. Tawo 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 tawo. Ka bi na hankali mana.
Ku zo da sauri. Ya kusa yin nasara akan mu fa.
Wa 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 ya. Ya. Ungo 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 wuce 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 wuce. Mai ce me yasa zaka sanya wannan akan fuska ta saboda kai nasara ne ba?
A yaushe ne haka wula gashi ta tarba fuskar ka.
Sauri sauri aboki, sauri sauri.
Waya! Maza maza, sauri sauri sauri, kai maza mana.
Da sauri aboki maza oh.
Wayo!
Maza maza maza, ban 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 nan mu ne za mu yi nasara.
Ka zo da shi da sauri! Sauri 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 dan uwa! Yawa.
Maza maza, taho taho taho.
Yawa dan uwa, zo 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 da sauri.
Maza mu je mu je mu je da sauri da sauri, taho taho mu je yawa maza.
Baba mu je, baba mu je, baba kada ka bari ya cinye ka baba. Kai nake kallo a matsayin jarumi na. Ka cinye mana shi baba, maza maza.
Maza mai gida.
Yi maza dan uwa, yi maza, kada ka bar shi. Kai za mu zaɓa a shugaban matasa idan ka kai nasara da sauri mana.
Tawo aboki, tawo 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 mana.
Shiru dalla.
Shikenan ba matsala.
Kawo, amma me yasa sai da kusan cin nasara kai rauni ka bar shi ya cinye?
Ke ba rauni ya ba ai, ya kalli yadda ɗanban mutane suka yi imani da maganganunsa ne, sannan ya ji me abin da ɗansa yake cewa. Wannan dalilin ya sa ya haƙura ya cinye shi.
Tsawon shekaru yana da kwanjan haushin mu, na zata bayan girma zai canza. A bayan mun haɗu sai na ga babu abin da ya sauya tattare da shi. Don haka a yanzu na bashi dama, kuma ya fahimci hakan, ya ji daɗi a zuciyarsa. Su ma a matsayin abokan mu suke, ba wai a matsayin abokan gaba ba. Kawai suna jin ciwo ne a ce sun zama masu rauni ba masu nasara ba. Kamar ko mu ɗin nan ma za mu iya mu ji haka.
Amma dai a wannan karan ma ni kan ban so a ce maka faɗa ba.
Ka yi haƙuri ɗan uwa.
Na iya zama na tare da ku, kun daidaita tsakankanin abin da ke faruwa da matata, ko da yaushe ina karɓar mutuntawa daga gare ta.
Tarayya ta da kuji cikin da dukkanin wata ƙaddarar mu da ni da shi. Yanzu mun dawo muna ƙaunar junanmu da gaske da bawa kanmu kulawa.
Babu shakka dan uwa, ƴaƴayenmu da za mu haifa nan gaba, za mu ba su labari akan gabaki ɗayan abotanmu da juna. Kai ne mafi alkhairin cikinmu.
Abokai duk masu alkhairin juna ne idan har an damƙe amanar juna. Ko me abin da zai faru a tsakankaninku, kada ka ƙare wa matarka ƙarya.
Wannan kam ai ya ƙare.
Kai haƙuri aboki, muna ta wannan maganar mun manta da abokinmu Nanu wanda yake buƙatar taimakon mu.
A ƙarshe ma dai yanzu sun yi zaman kotu na ƙarshe, za a kai shi magarƙama. Sannan ya tabbatar min shara aka masa, kuma bai taɓa mun ƙarya don ya burge ni ba ko don ya shawo kaina ba.
Magarƙama kuma me yasa?
Na kasance babban jagora na kamfanin taki. Daga baya da dukkan abubuwa suka tsaya, sai na yi amfani da kwalin karatuna domin aiki a ƙarƙashin gwamnati. Karo na farko aka kai ni ofishin kula da lafiya. Daga nan ne wani al'amari ya faru da yawan mutane suka kamu da wata lalura. Bayan bincike sai muka gano kamfanin, don haka na sa aka rufe sa. Wannan kamfanin yana da alaka da babban attajiri na wannan jiha. Don haka rashin bashi haɗin kai da nai, sai ya fara bin hanyoyi domin ƙulla min makircin da za a ga bayana a ofishi.
Wato ba za ka saurari me nake gaya ma ba ko? Na ma bayani game da mamallakin wannan asibitin. Mutum ne shi da babu abin da.
Kowai ka je ka gaya masa al'umma da nake jagoranta sun fi shi muhimmanci, kuma zan iya rufe duk baki ɗayan kamfanoninsa matsawar za su cutar da al'umma.
A cikin makircin nasa ne sa aka canza min wajen aiki, aka maida ni garin Delhi. Wata ran ina zaune a cikin ofishi sai wani gurgun mutum ya zo.
Barka dai dan uwa, na yi matuƙar godiya yallaɓai. An bani takarda kamar yadda ka umarta, zaka iya duba ka gani.
Ashe sun shirya makirci ne da su da wannan gurgun.
Gashi nan dan uwa, sai da ya karɓi cin hancin tukunna.
Nanu shine wanda ya tsaya a kotu domin ganin na kuɓuta. Daga ƙarshe suka je har gida, shi ma suka ƙulla mai makircin da aka kama shi.
Ko a kotu ma da muka je ba a bari ya yi magana ba ko ɗaya. Daga na aka tanka da ƙiyarsa zuwa magarkama.
Na kai masa ziyara har sau biyu a kotu, mun tattauna a tsakankanin junanmu da tunanin taya ne za a bullo hanyar da za a iya kuɓutar da shi daga cikin wannan magarkama.
Kai ma kenan sun cutar da kai ne?
Kwarai.
Me abin da suka aikata maka?
Daidai lokacin da suka tabbatar cewa na samu dukkanin wasu hujjoji da damar da zan iya yin tsaya masa a fitar da shi daga magarkama. A daidai wannan lokacin ne ni ma suka shirya makirci a kamfanin haɗaka da nake jagoranta na zarurruka da sakar kayayyakin sawa. Abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Abin da ban taɓa tsammani ba shine bayan karɓar wasu kuɗaɗe masu tarin yawa daga hannun sababbin mutane da suka sanya hannayen jarinsu a cikin wannan kamfanin namu. Kwatsam wata rana sai aka wayi gari bayan mun shirya kayayyakin da za a fitar da su kasuwa a siyar a killataccen wajen ajiyar kayayyaki kamar yadda aka saba, sai da suka tabbatar cewa komai ya kammala, babu wani abu da ya saura a waje. Suka haddasa gobara, babu wani abu da muka iya samu. Muka tseratar da shi daga wannan waje. Tun daga nan na shiga cikin masifa, sai da ta kai ga na gudu na ba ƙasan ma na koma da bai da rayuwa. Bayan shekaru 2 ne na iya dawowa na fara biyan mutane kuɗinsu, wanda har yanzu da akwai ƙararraki da yawa a kaina a kotu. Ina ji ina gani na zara hannuna daga kan ceton abokinmu, saboda ni ma na fada masifa. Ina sana warware matsalar da suka shirya min ta hanyar makircinsu. Ko kaɗan bana jin daɗin rayuwa a duk sanda na tuna wannan abin da ya faru da mu.
Amma aboki, ka haɗa alaƙar kasuwancinka da AYB0?
Eh, ƙwarai ma kuwa.
To ai wanda sunansa yake akan wannan kamfanin shine babban yaransa. Kaga kenan bayan na dakatar da kamfanin su ne suka zo suka shirya min haka. Bayan ganowa da suke cewa kai dan abokina ne da muke son mu ceto abokinmu.
Wai to ko garin kaka hakan ta faru gaba ɗaya babu wanda ya taɓa sanar mana ko so ɗaya.
Sa'ad da muka samu ci gaba a rayuwarmu babu wanda muka nema a cikin ku.
Waye shi a halin yanzu?
Shine mutum mafi shahara ga 'yan kasuwar Indiya.
Kamar yadda kuke gani, muna gurin taron gangami na sabon minista, inda aka haɗa manya-manyan baƙi na musamman domin taya sabon minista murna da cin wannan zaɓe. A karo na farko kenan da aka shafa lokaci ana gudanar da shagulgula irin wannan. Manya-manyan 'yan kasuwa shahararru, shugaban rukunin tafi da kamfanonuwa na ƙasar Indiya, shi ma ya samu nasarar halartar wannan gagarumin taro.
Haka ake ta faɗa, amma ni kawai ɗan kasuwa ne.
Marhaba da isowa shugaba, ga wajen kanan da muka ware na musamman tare da sauran manya-manyan 'yan kasuwa irin ka. Kai ku gyara, ku gyara, maraba da isowa, maraba da isowa. Ku yi haƙuri yallaɓai, can ɓangaren na ministoci ne, za a ba ku damar shiga bayan kowa ya gama isowa. Ina taya kamar na yallaɓai. Babu shakka wannan shugabancin kamar mu aka yi wa kasancewar kaɗan jam'iyya.
Nan gaba kaɗan zai zama babban minista na ƙasa ma duka, ko ya maye gurbin kujerorinmu da muke kai.
Yallaɓai, minti ɗaya.
Abun burgewa, karo na farko da aka taɓa faruwa a ƙasar mu ta Indiya. Minista na wannan jihar ya yi matuƙar ɗaukar hankalin 'yan siyasa da dama. A cewar waɗanda suka san shi a siyasance da kuma waɗanda suka san shi, sun fitar da wata magana da ta tayar da hankali da hatsaniya yanzu haka.
Wannan abu ne yake faruwa haka? Ana kan ƙaddamarwa kuma za mu ji wannan mummunan al'amari?
Babu matsala, bari zan sasanta wannan matsalar, ina zuwa minti ɗaya. Alo?
Ha? Eh? Wai da gaske me yake faruwa? Za su dakatar da ɗaukar koko? Ɗaukar kai tsaye ce labai, ba zai yiwu ba. Me abin da yake faruwa ne yana ta kiran wayarka ba za ka ɗauka ba?
Ta yaya zan ɗauki waya bayan an tafka mana babban kuskure? Wasu daga cikin mutanenmu ne suka haddasa wannan cakwakiyar. Don haka shi kuma ya fusata, ko sakowa ma ya ƙi ƙasa.
Ka ce ina buƙatar ganin sa. To ni dai na yi iyakar yina, sai dai majira watakila ko zai sako.
Halo, ku yi ƙoƙari ku bashi haƙuri. Wasu ne suka ci mutuncinsa. To shikenan, babu damuwa, ba matsala.
Sama da awa 5 muna nan wajen, duk ɗan abin da na ci ma ya zazzage babu.
To muna cikin wannan masifar, ina zamu damu da wani abinci? Mu samu mu shawo kan matsalar mana.
Na san halin fusata ban sanya aka yi haka ma ta kasance ba gaskiya. To ya ake ciki? Ina fatan dai ya amince cewa zai zo mu haɗu ba.
Wataƙila to, amma fa ya ce dole sai an gano ainihin wanda ya aikata masa wannan abin a wajen taron, in ba haka ba kuma ko da a ce kun gan shi ba zai taɓa yarda ya canza ƙudurinsa da ya ɗauka a kanka ba. Yana jin cewa shi ne wanda ya baka dama ka kasance a matsayin minista, to ya zai karɓi wannan wulaƙantarwar? Yalla bai, ayi haƙuri fa, wataƙil nan da awa 2 zaka gan shi ya sako.
Ga wannan, idan ya fito ka bashi. Mutumin da bai kai matsayin minista ba,